Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana cewa a shirye yake da ya tattauna da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. A cewarsa, hakan zai faranta masa rai ga sun tattauna domin ya ji menene buƙatun Putin, me yake so a yi domin kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine. Shugaba Biden ya yi waɗannan kalamai ne yayin tattaunawarsa da takwaransa na ƙasar Faransa Emmanuel Macron yayin da ya kai masa ziyara a fadarsa.
Prepared to speak with Mr. Putin.
A shirye nake da tattauna da shugaban ƙasar Rasha Mr. Putin, matuƙar yana son a kawo ƙarshen wannan yaƙi, sai dai har yanzu bai nemi hakan ba. Idan hakan ta kasance, bisa shawara da zamu tattauna da ƙawayena na Faransa da ƙawayena na NATO, zan yi farin cikin in zauna mu tattauna ni da Putin domin in ji abin da yake cikin ransa, me yake buƙata, sai dai har yanzu bai aikata hakan ba. Sai dai abu ne da yake da matuƙar muhimmanci a sani cewa dole ne, kamar da Macron ya faɗa, mu taimaki Ukraine. Yiwuwar Putin ya ci nasara akan Ukraine ya kayar da ita abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Waɗannan kalamai na Mr. Joe Biden wani ɓangare ne na kalmomin da ya jefa a taron da suka yi a jiya Alhamis a fadar shugaban ƙasa ta ƙasar Amurka, White House, tare da Emmanuel Macron, wanda muka ce wannan shine karo na farko da Biden ɗin ya gayyato bako cikin ƙasar, suka tattauna da shi a cikin fadarsa, suka ci abincin dare domin karramawa. Ya yi maganganu da je maka muku wasu, to wannan ita ma wata gaba ce daga cikin maganganun da ya yi waɗanda suka ji hankali sosai da sosai. Idan muka duba kalamansa, za mu ga cewa Biden yana ƙoƙarin ya nuna cewa ba shi da wata manaƙisa a zuciyarsa, ba shi da wani mugun nufi game da wato wannan yaƙi na Rasha da Ukraine da ya ci gaba da ɗorewa. Yana so a tattauna domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, amma sharaɗin idan Putin yana son a tattauna, sai dai har yanzu bai nuna yana son hakan ba. To sai dai abin tambayar a nan shine, shin an tuntuɓi Putin ana so a tattauna ya ƙi amincewa? Ba a yi ba. Menene abin da Biden yake nufi? A farkon maganarsa, inda ba mu hakaito muku ba, ya ambaci cewa ni da kaina ba zan iya tuntuɓar Putin in ce ina so ya mu tattauna ba, ba zan iya tunkararsa ba. Kaga kenan abin da Amurka take nema, Putin ya fara nema da kansa, ya fito ce yana so a yi sulhu, yana so a zo a tattauna. Idan ya faɗa haka, to Amurka a buɗe ƙirjinta a buɗe yake ta shiga cikin abin a tattauna. Na ɗaya kenan. Na biyu, daga cikin kalaman Biden ya bayyana cewa yana buƙatar idan har Putin yana so a tattauna, sharaɗin shine janye dakarunsa. Shine abin da Zelensky ya faɗi tun da jima, mun kawo muku shiri akan wannan, cewa Putin ya janye dakarunsa sannan a tattauna. Wannan sharaɗin da Amurka take sa Rasha yana mata ciwo sosai, kuma Rasha tana ganin haka matsayin reni, shi yasa take martani a duk lokacin da aka ambaci wannan sharaɗin. To da ƙasar Rasha kuma za mu samu cewa ministan harkokin wajen ƙasar ya zargi ƙungiyar NATO da ƙasar Amurka da yin amfani da Ukraine a matsayin wani makami da za su zama barazana ga ƙasar Rasha, sannan suna so su yi amfani da wato ƙawancen junansu wajen mamayar duniya. Wannan ita ce tuhumar da Rasha take wa wato ƙasar Amurka da ƙawayenta, yayin da a gefe ɗaya su ma suke zargin ita kanta Rasha da ƙoƙarin mulkin mallaka. A cewar su, Rasha tana ƙoƙarin faɗaɗa ikonta ne ta mulkin mallaka. To tun daga nan za ku fahimci cewa adawar Rasha da Ukraine adawa ce ta san girma. Kowane ɓangare yana so a ce shine mai faɗa a ji a duniya, ba sama ya shi. Kamar yadda ƙasar Amurka ta naɗa kanta a matsayin mai mulkin duniya a yanzu, take hukunta duniya, ba za a ce duniya ba, wasu daga cikin ƙasashe suke mata biyayya kuma ake tsoronta. Ita ma Rasha tana da wannan manufar a cewar su. Wannan ita ce tuhumar da suke wa Rasha, tana da wannan manufar. A yunkurin hakan ne suke so, wato Rasha take ƙoƙarin mamaye Ukraine. A ganin Amurka, mamaye Ukraine kamar mamaye ƙasashen Turai ne, haka suke gani. Sai dai kuma a gefe ɗaya masana da yawa sun tabbatar da cewa Rasha ba ta da niyyar mallakar duniya ta hanyar mamaye Ukraine, ba ta da niyyar mamaye ƙasashen Turai ta hanyar mallake Ukraine, amma su Amurka suna so su yi amfani da Ukraine ɗin wajen yin wato shiga hanci da kudindine ga ƙasar Rasha. Gaba ɗaya ma yaƙin Rasha da Ukraine, da yawa daga cikin masana sun yi hasashen cewa an ƙirƙiro shi ne domin a kawo ƙarshen mulkin Putin. Ana so a hamɓarar da gwamnatinsa, ba a ga hanyar da ta dace abu ba sama da siyasar yaƙin Rasha da Ukraine. To a wani rahoto da na ga Al Jazeera ta haɗa, babban hafsan sojojin Ukraine ya sanar da ci gaba da gwabza faɗa tsakanin dakarunsa da na Rasha. A cewarsa, a can yankin birnin Kherson da birnin Mykolaiv da ke kudancin ƙasar, ana can ana ruwan wuta, ana ba ta kashi tsakanin dakarun Ukraine da sojojin Rasha. A cewarsa, sojojin Ukraine sun kai hare-hare har guda 19 a kan dakarun Rasha, sannan sun nufaci na'urorin sarrafa makamai masu linzami da dukkan wasu cibiyoyi na ba da umarni da sarrafawa na ƙasar wato ko Rasha, sun kai masa farmaki. Sai dai kuma a gefe ɗaya ma'aikatar tsaron ƙasar Ukraine ta zargi Rasha da kai miyagun hare-hare akan dakarunta har wato ko sau 30, tare da kai harin makamai masu linzami guda 35. A cewar ta, a safiyar yau ma Rasha ta kai wasu farmaki wanda ya bayi ga mutuwar mutum uku fararen hula tare da raunata mutum bakwai.